Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ni ma ina tuna ranar da zai sake rungumar wata gawar, sai dai ina da tabbacin wannan gawar ko addu'a ba zai samu damar mata ba zai bi ta. Kai Tukur, kai ma fa shegen kanka ne. Wane mugu, na san ka, faɗa da cikawa kake. Wannan shi ake cewa shirmen shiriritar shirmamme. Zaune yake kan wata lintsumemiyar kujera cikin ofis ɗinsa yayin da sojoji suke tsaye can cikin ofis ɗin. Cikin shirin ko ta kwana, signing yake yi kan wasu takardu tare da buga musu stamp. Yana kammalawa ya ɗaga waya, maganar minti 2 ya yi ya ajiye wayar. Cikin ƙanƙanin lokaci ya shigo ofis cikin girmamawa ya sara tare da ƙamewa. A gaban G Fawaz, takardun da ya yi signing a kansu ya ba shi yana mai jaddada masa sabon aikin da za su tunkara. Sake sara masa ya yi sannan ya fice daga ofis ɗin. Alhaji Nasiru da ahalinsa gaba ɗaya ne zaune a falon gidansa da yake rukunin gidajen masu tudun aljihu. Labaran ƙasa yake kallo tare da iyalansa bayan kammala dinner. Kallon suke yi suna taɓa hira a tsakaninsu cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Matarsa Hajiya Maimuna ce zaune a gefensa ta dama yayin da babbar ‘yarsa Zainab Zee Baby take zaune a ɓangaren shi na hagu, sai ƙaramar ƙanwarta Basma da take kwance kan cinyar Zee ɗin. Ƙaninta Hisham mai binta kuma yana ƙasa zaune kan rug tsakanin ƙafar Hajiya da Alhaji. Sake nutsuwa suka yi tare da dakatawa da hirar tasu lokacin da aka fara rawaito labaran da rundunar sojin ƙasar suka fitar ta bakin G Fawaz. Gangami ne rundunar tasu za ta sake yi tare da baza komarsu kan ‘yan fashi da garkuwa da mutane da suke cikin dazuzzukan da suke tsakanin Bauchi da Jos da kuma tsakanin Jos da Kaduna. Wannan wani gangami ne na musamman tare da sa hannun G Fawaz. Cikin bayanin da G Fawaz ya yi, ya tabbatar wa manema labarai da cewar ba za su bar wani ɗan ta'adda ya shaƙi numfashi da kyau a waɗannan dazuzzukan ba. Musamman dajin Falgore da maƙwabtansa. Ya yi alƙawari sai ya tsaftace dajin da izinin Allah, fatansa da roƙon shi ga jama'a su taya su da addu'o'in samun nasara. Abin burgewa cikin labaran na G Fawaz shi ne yadda yake bayani cikin dakewa da nuna rashin tsoro da zallar jarumta. Sai wani murmushi ma da ya yi irin na nasara a kan kyamara. Murmushin da ya yi nasarar sake jefa zuciyar Zainab a tara, don ba na ce uku ba. Har aka ƙare labaran idanuwanta na kan TV. Dukkan alamomi sun nuna idanunta ne kawai a gurin amma hankalinta baya gurin ko kaɗan. Sai tattauna lamarin iyayenta suke yi har da ƙaninta amma ita sai shiru, wai mushriki ya ci shirwa. Ke Ummi, lafiyarki kuwa? Cewar Hajiya Maimuna. A firgice ta juyo sannan ta sauke ajiyar zuciya tare da ƙirƙiro murmushi ta ce, ba komai Momi. Wane Hausar ba komai? Ga shi nan ana miki magana amma kin tafi wata uwa duniya. Murmushi ta sake yi ta kwantar da kai ta ce, ayya Momi, labaran G Fawaz fa nake kallo. G Fawaz? Hajiya Maimuna ta ce cikin yanayin tambaya tana kallon Alhaji. Murmushi Alhajin ya yi yana kallon Zaina ya ce, uwata, duk labaran Fawaz ɗin ne ya sanya na yi kiran ki sau uku? Mominku kuwa sai da ta yi biyu amma ba ki ji mu ba. Waro ido ta cike da mamakin kanta ta ce, haba dai Dad, kira biyar fa kenan. Kaɗa kai ya cikin tabbatarwa ya ce, sosai ma kuwa, a na shida kuma kika amsa ba? Oh shit! To me ya same ni kenan? Sorry Dad, Mommy, I'm very sorry, ban ji ku ba wallahi. Murmushi dai Hajiya da Alhajin suke yi suna kallon ta cike da mamaki. Hisham da tun da aka fara maganar Zee bai saki ba, bai sa baki ba ne ya ce, ke dai 'yar rainin hankali ce. Tsabar iya yi wai me ya same ki? Su Hajiya za ki faɗa wa wannan amma ba ni ba, don na san komai. Harara ta banka masa cike da masifa ta ce, wai kai wannan yaron ni sa'arka ce?
Allah Dad ka ce Hisham ya fita harkata ko in masa rashin mutunci wallahi. Ta ƙarasa maganar bayan ta maida hankalinta kan Daddy. Tun kafin Daddyn ya ce wani abu, Hisham ya yi saurin cewa, kin daɗe ba ki rashin mutuncin ba, bari ma in tona miki asiri, sai ki ji daɗin rashin mutuncin. Mai da kallonsa ya yi kan Daddy ya ce, wallahi Daddy son ji Fawwaz take yi. Ba ta da aiki sai tura picture ɗinsa a wayarta da editing ɗinsu. Idan ƙarya ne a duba wayarta. Waɗansu hotunan ma ta haɗe su ne da nata. Kuma ka duba ka gani dukkan hotunan za ka ga ta sanya Ji my life a jiki. Tsabar rashin aikin yi. Wayyo! Zee kamar ta cinye Hisham ɗanye. Cikin fushi ta ɗauki remote ɗin da yake gefenta ta jefe shi da shi da ta ga hakan bai mata ba. Sai ta tashi ta ture Basma daga jikinta a kubule za ta bi shi mazauninsa. Ko me ta iya da wannan, ko ya ta iya da wannan matashi oho. Dad ne ya riƙo ta yana cewa yi haƙuri uwata koma ki zauna. An ji kina son Fawwaz ɗin sai aka yi yaya uban 'yan gulma. Ya ƙarasa maganar yana kallon Hisham. Cikin dariya Hisham ya ce, me ruwana a ciki Dad? Na san dai iska ce take wahalar da mai kayan kara. Wannan Fawwaz ɗin ba sa'anta ba ne. Kai ka faɗi haka ko? To ni kuma bari in faɗi tawa maganar. Insha Allahu matuƙar kina son Fawwaz ba ki da miji sai shi. Ki kwantar da hankalinki uwata. Kunya ce ko borin kunya oho, ɗaura hannunta ta yi a kan fuskarta tana jiniya ta bar falon tana buga ƙafa. Duk falon babu wanda bai yi dariya ba saboda hatta iyayenta sun gano tana son shi da gaske. Kukan da take yi ma borin kunya ce. Cikin ƙasaitacciyar takun shi irin na jarumta yake shiga cikin gidan. Ɓangaren mahaifiyar shi ya kai tsaye domin dubo lafiyarta da ta tilan gudan jininsa. Zaune ya samu Hajiyar kan rug tana duba Kur'ani sanye da farin glass a idanunta. Yadda bakinta yake motsi da ‘yar ƙaramar sautin da take fitowa daga bakinta, zai tabbatar da karatun Ƙur'ani take yi. Tsananin farin ciki ne ya lulluɓe shi sakamakon ganin mahaifiyarsa cikin wannan yanayi. Shi ya sa yake alfahari da samun iyaye masu tsananin riƙo da addini. Shi ya sa kullum yake cikin kewar mahaifinshi tare da masa fatan samun rahamar Ubangiji, saboda kyakkyawar tarbiyyar da ya ɗora shi a kai. Gefen Hajiya Hafsat ya je ya zauna ya yi shiru yana sauraron ta sai da ta kammala suratul Waƙi'a. Sannan ta dakata ta yi addu'o'inta. Suka shafa tare sannan ta juyo ta kalle shi tana murmushi ta ce, Fawwaz, ka ƙaraso? I Hajiya ta mun tashi lafiya, ya ce yana murmushi. Lafiya lau. Ka baro gurin aikin naka lafiya? Alhamdulillah Hajiya, ya ƙawarki? Na ji ta shiru. Bacci take yi tunda aka mata wanka ta koma baccin wai sai babanta ya dawo a tashe ta. Sanyi take ji. Cewar Hajiya, miƙewa Fawwaz ya yi nufi hanyar ɗakin Amrat da yake cikin ɗakin Hajiya. Yana cewa Hajiya ko dai ba ta jin daɗi ne tunda ta ce sanyi take ji. To me ya? Je ka dubo ta da kanka. Ko ba ta da lafiyar ne? Wannan uwar iya yi da manyancan, ai za ta faɗa abin da ya fi haka ma. Shi dai Fawwaz murmushi yake yi ba tare da ya ce komai ba ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Idanunsa ya sauke a kanta kwance take tana shaƙar baccinta cikin kwanciyar hankali. Ta yi kyau sosai cikin barcin kamar a sace ta a gudu domin ba ƙaramin kula yarinyar take samu daga mai rainonta ba. Tsaf-tsaf da ita gwanin sha'awa. Bakin gadon ya zauna yana murmushi. Ya ɗago da kanta ya ɗaura a kan cinyar shi yana shafa kanta tare da faɗin, sweetheart, sweetheart tashi ki ga daddynki. Bai daɗe yana kiranta ba ta yi wata miƙa ta rungume shi tare da shigewa jikinsa. Sosai ta ce cikin muryar barci, Daddy na. Na'am ‘yar daddy, bacci ake yi ne? Buɗe idanunta ta yi a hankali ta ɗago kanta ta ce, I daddy, yau ba school. In ji Nanny. Haka ne, amma kin ci abinci? Cike da iya yi ta yi alamun mamaki ta ce, Daddy, yaushe Hajiya za ta bar ni in yi bacci idan ban ci komai ba? Dariya ya yi cike da ƙaunar yarinyar ya sake rungume ta yana cewa to tashi mu je gurin Hajiyar. Ni ma yau ina da lokacin wuni da ke my sweetheart. Yay daddy, ta ce sannan ta bi shi. Ta ba shi kiss a goshi ta ce, nice father. Shi ma cikin ƙauna ya ɗaga ta sama ya sumbace ta a kumatu. Yana cewa nice daughter. Ƙyalƙyalewa take yi da dariya har suka wuce zuwa gurin Hajiya. Hajiya tana ganin su ta fara dariyar ita ma tana cewa ƙawalli an tashi kenan an ga daddy.
I, Amrat ta ce tana saƙale da wuyan babanta. Da sauri ta sauka daga jikin baban ta nufi ɗan madaidaicin firij a ɗakin Hajiyar. Ta buɗe tana kallon abin da yake ciki. Rufewa ta yi ta ɗauko wani ƙaramin plate ta sake buɗe firij ɗin ta ɗauko apple guda 5. Ta ɗora a kai ta juyo ta nufi dadinta. Duk abin da take yi idanun Hajiya da Fawwaz suka zuba mata suna kallon manyancen yarinyar. Daddy, ga shi ka ci ka ji? Murmushi ya yi ya ce, to my Amrat, zo mu ci tare. To ta ce sannan ta ɗare kujera ta zauna kusa da shi ta sanya hannunta ta ɗauko ɗaya. Ta miƙa wa Fawwaz sannan ta ɗauko wata za ta kai bakinta ya riƙe hannun. Kallonsa ta yi da yanayin tambaya ta ce, Daddy, sweetheart, kin manta daga bacci kika tashi? Je ki ki wanke bakinki sai ki zo ki ci ko? Murmushi ta yi ta ce, to Daddy. Sannan ta sauka ta shige toilet ɗin Hajiya ta wanko bakin sannan ta dawo ta ɗauki apple ɗin suka fara ci da baban. Shi dai Fawwaz duk abin da yarinyar take yi idanun shi na kanta. Ko maganar Hajiya zai amsa baya ɗauke ido daga kan Hajiyar. Duk abin da yake yi Hajiya tana lura da shi sai da ta bar su suka cinye apple ɗin. Sannan ta ce, ni ko Fawwaz ya maganar mu ne? Sai da zuciyarsa ta harba amma cikin nuna rashin fahimta ya ce, wace maganar kenan Hajiya? Gyara zama Hajiyar ta yi ta ce, maganar aure mana Fawwaz. Ya kamata fa ka yi auren nan, lokaci daɗa ƙurewa yake yi. Ko ba ka la'akari da hakan ne? Take annurin fuskar shi ya ɗauke sai ma alamomin damuwar da ta lulluɓe fuskar. Ya kamata zuwa yanzun a ce ka cire komai a ranka. Kai ko kaɗan ne ya kamata ka rage ka auro wacce za ta maye maka gurbin Safiya. Hajiya ta ci gaba da faɗin hakan cikin lallashi sai a lokacin Fawwaz ya yi magana cikin tashin hankali da damuwa. Ba zan samu madadin Safiya ba Hajiya. Ta bambanta da sauran mata Hajiya. Na daɗe ina kallon su Hajiya amma babu wacce take da halin Safiya ta. Ko da wacce take koyi da ita ban gani ba. Ba haka ba ne Fawwaz. Ba ka yi adalci wa sauran iyaye ba, matuƙar ka ce babu wacce ta samu halayen Safiyarka. Hajiya, ba za ki gane ba ne. Ya faɗa idanunsa cike da hawaye, ni kuwa na gane Fawwaz. Idan tarbiyya ce da Safiya da Raudat, duk tarbiyyarsu ɗaya ce domin ni da kaina na tarbiyyantar da Safiya da ‘yarka. Ita kuma ‘yar taka ita ta tarbiyyantar da Raudat ‘yar mijinta. Amma haka ka tubure ka ce ba ka son ta. Yanzun ga shi Raudat har da ɗa. Cikin ƙosawa da maganar ya ce, Hajiya, Safiya ta bambanta da Raudat. Da duk wata ‘ya mace, ni dai ban ga kamar ta ba. Cikin ɓacin rai Hajiya ta ce, to ka ce kawai ba za ka yi aure ba. Amma ka daina faɗa min maganar banza. Idan so kake yi ka dinga ɗaga min hankali da kiran sunan Safiya, to ka ci gaba amma ka sani babu wani da yake rayuwa a duniyar nan, babu wani ɗa da yake rayuwa a duniyar nan da ya fi ni ƙaunar Safiya. Tawakkali kawai na yi domin na san ba za ta dawo ba sai a Darussalam. Ta gama faɗin hakan ta fashe da kuka hankalin Fawwaz a tashe ya sauko daga kan kujerar. Yana tsiyayar hawaye shi ma ya durƙusa a gaban Hajiyar ya fara magana. Hajiya, don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Ba na son kukan nan Hajiya. Amrat ma da take sauraron su kukan ta fashe da shi ta rungume Fawwaz ta baya. Zan yafe maka Fawwaz amma dole sai ka nemo mata ka yi aure. Hakan ne kawai zai sa in yafe maka in sanya maka albarka. Na ji na yarda Hajiya ki taimake ni da addu'a zan yi aure. Amma sai na samu wacce ta dace da ‘yata. Wacce za ta ba ta kulawa da kyakkyawar tarbiyya. Ni dai na riga da na rasa wacce ta dace da ni. Tausayinsa ne ya kama Hajiya sosai, ita kanta da akwai yadda za ta yi da ba ta tilasta masa yin auren nan ba, amma halin rayuwa take jiye masa. Addu'a kullum ina yi maka ita, insha Allahu matar farin ciki za ka samu. Ta zamar maka madadi, kar ka ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji. Hajiya ce ta faɗi hakan bayan ta share hawayenta tare da jan hanci. Ki ban lokaci Hajiya, zan nemo ta kwanan nan insha Allah. Murmushin ƙarfin hali ta ce Allah ya maka albarka, ya haɗa ka da zaɓin Allah wacce za ta dace da zaɓin ranka. Sannan ta dace da Amrat. Safiya kuma Ubangiji ya ƙara lulluɓe ta da rahamarsa ya karɓi shahadarta.
Duk lokacin da ka ji tunaninta ya addabe ka, to ka dage da neman mata gafara a gurin Allah. Ubangiji ya ba mu guzurin tarar da su, ka dinga dubawa. Ka rasa mahaifinka ma Fawwaz, ka zama mai ƙarfin zuciya. Don wata rana ni ma rasa ni za ka yi komin daɗewa. Allah ya ba mu ikon yin mai kyau domin samun dacewa. Amin Fawwaz ya ce kansa na ƙasa, hawaye sun dakata da kwaranya amma idanunsa kamar garwashin wuta. Miƙewa ya yi ya ɗaga Amrat ya ɗaura ta a kafaɗarsa. Zai fita daga ɗakin. Fawwaz, Hajiya ta ce, juyowa ya still idanunsa a ƙasa suke ba tare da ya kalli Hajiyar ba. Ya maganar sadakar da ake musu? Ina fatan ba a mantawa. I kawai ya ce ba tare da ya kalle ta ba. Ya fice. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.